Misbah, Episode 34, Episode na 34. Haka a can waje Alhaji ya shirya nasa bukin da maza, abokai da ‘'yan uwa, kowa ya ga Dini wannan rana ya san yana cikin tsananin farin ciki, wannan ya ƙara ƙayatar da kyan fuskarsa. Cikin gida a ɗaki Bahijja ta sha kwalliya da gayu sosai, duk da shiga mai sauƙi ta yi, doguwar riga mai tsadar gaske ta sa, wadda mama ta yi mata oda daga Dubai, blue ce, an mata kwalliya mai sauƙi da fararen duwatsu, ya yi matuƙar karɓar fatar ta mai haske, haka ya daɗa fito da kwalliyar fuskarta. Ta tufke gashinta baƙi mai tsayi da sheƙi tare da lulluɓe gyalen rigar, ta sa takalma masu tsadar gaske da ya shige da irin shigarta, ta sa sarƙa da ‘yan kunne masu sauƙin kwalliya tare da zobuna guda biyu waɗanda suka yi matuƙar ƙayatar da dogayen yatsunta. Bahijja mace ce mai kyakkyawar ƙira, shigar da ta yi ta yi matuƙar kyau da bata taɓa ganin ta yi ba, sai ƙamshi take. Ana haka mama ta shigo ta ganta, ita kanta ta yi mata kyau, ta dinga ganin duk yawan taron nan ba kamar surukarta Bahijja, tabbas ta amsa sunanta matar Dini. Ta yi murmushi, tabbas ɗiyata ta yi kyau. Ta ce bari in je, zan turo wacce za ta zo ku tafi tare wurin walimar, don an gama taruwa. Ita dai Bahijja kanta sunkuye har mama ta fita. Shiru ta ji gidan yayi, alamar duk an fita wurin walima. Tana nan zaune shiru, zuciya ta cike da tunani kala-kala, sai ta ji motsin shigowa. Ƙamshin turarensa ya tabbatar mata da Dini ne ya shigo ɗakin. Nan ta yi saurin ɗaga kai suka yi ido biyu, yana yi mata wannan murmushin. Ya zuba mata idanu, ita ma ta kasa ɗage idonta a kansa don ya yi mata kyau sosai. Sanye yake da blue shadda kalar nata kayan, ya sha aiki, shigar ta yi matuƙar kyau. Hular da ya kafa a kansa ta ƙara fiddo da kyan fuskarsa, gashin kansa kwance lub, ga sajen da ya ƙara wa fuskarsa kwarjini da annuri. Tana jin sonsa da shauƙinsa yana ratsa jijiyoyinta yana bin jikinta. Haba Misbata, ya za ki kawar min da fuska amaryata? Ki tuna fa ke halal ɗina ce yanzu, baki san irin jin daɗi da tsananin farin ciki da fuska kike sauke min ba ne, da baki kawar da kai gare ni ba. A yau sai na ji soyayya ki ta zama sabuwa, ta zama ɗanya sharaf a zuciyata. Na gode Bahijja da soyayyaki, wannan shine yanayin da na fi jin daɗinsa a duk tsawon rayuwata. Rufe ido ta yi tana jin kalamansa na ratsa ruhinta, tana shaƙar ƙamshin son ta tare da faɗin, Dini ina son ka, kai nawa ne ni ɗaya, mallaki na ni ɗaya. Haka ne Bahijja, ni naki ne ke ɗaya, kamar yadda kika ce ke tawa ce ni ɗaya, ba na taɓa haɗa ki da kowace mace a duniya, haka ba zan taɓa haɗa soyayya ki da kowa ba. Sun jima a cikin wannan halin na tsananin shauƙi da son juna. Ana haka a hankali Farida ta tura ƙofar ta yi sallama, amma shiru. Hakan ya sa ta kutsa kai. Ai gabanta ne mummunar faɗuwa ya dinga bugawa da ƙarfi ganin Dini da Bahijja a hakan ya yi mummunan ɗaga hankalinta. Wani irin masifaffen kishi ta ji yana tunnuƙe ta, masifaffen kyan da ta ga sun yi da Dini da Bahijja ya razana ta, tamkar dama an halicce su don juna ne. Tsohuwar soyayyarsa ta ji ta taso mata, ta kasa gani da jure soyayya da ta ga Dini yana yi wa Bahijja, wanda ita duk tsananin soyayyar da suka yi a baya ta dinga gani kamar waccan soyayyar wasa ce. Ya za a yi Dini ya so wata mace a duniya fiye da ita? Ya za a yi Dini ya ci amanar ƙauna? Na zata Dini zai yi aure ne ba don soyayya ba sai don raya sunna kamar yadda na yi. Ya zan yi in rayu da wannan baƙin ciki da ɓacin ran da na gani yanzu? Nan ta sake ɗaga kai ta kalle su, ta kalli kanta, ta kalli Bahijja, sai ta ga ta yi mata nisa, ta yi mata fintin kau nesa ba kusa ba. Shin ni ya aka yi na kasa haɗa Dini da kowane irin namiji a duniya? Tabbas saboda Allah bai taɓa haɗa ni da namijin da ya kai shi ba ne, yayin da Allah ya haɗa Dini da macen da ta fi ni.
Kau da kai ta yi, ta ji hawaye na zubo mata, tsananin kishi da son Dini ta ji yana shiga ta, ta mance da abin da ya kawo ta, ta mance da cewa ita matar wani ce, uwar wasu ce. Ƙara wayarta ce ta dawo da su hayyacinsu duka, nan ta yi saurin share hawayen yayin da Dini da Bahijja suka ganta bazata a gabansu. Ras Bahijja ta ji gabanta ya faɗi, ita ma ɗin kishin Farida ta je ya shige ta. Har yau in ta tuno irin soyayya da Dini da Farida suka yi, sai ta ji hankalinta na tashi. To Dini ganin Farida a gabansa ba zata tana kallonsa tamkar ta haɗiye shi ya sa ya ji ya shiga ɗan ruɗani, musamman da yake ya san yadda Bahijja take da kishin Farida a zuciyarta. Duk da ya sha nuna mata cewa Farida ba ta gabansa yanzu, amma ta kasa fahimta. Sam ko kaɗan babu ita a ransa, amma ya rasa dalilin da yasa ya ji ya yi wani irin ruɗewa a wannan lokacin. Bahijja na kallon irin ruɗewar da ya sa ta jiranta ya yi mummunan ɓaci, hankalinta ya tashi. Dukkansu idonsu ya rufe da wani irin kishi, musamman irin kallon da Bahijja ta ga Farida na yi wa Dini, yayin da Farida ta dinga jin kishin irin kallon da Dini ke yi wa Bahijja. Nan Faridan ta daure ta yi dariyar yaƙi ta ce, "Ango da amarya, ina taya ku murna, Allah ya ba da zama lafiya." Bahijja ba ta iya ta amsa ba, sai Dini ne ya amsa a taƙaice ya sa kai ya fita. Farida ta kalli Bahijja ta ce, "Amarya, mama ta ce in fito da ke, ana jiran ki wurin walima." Girgiza kai ta yi da ƙyar ta cije ta yi dariyar yaƙe ta fito suka jera tare. To tunda ta fito idon kowa ya koma kanta, ta fito ta haska wajen gaba ɗaya kowa sai albarkacin bakinsa yake faɗi. Mama kanta ta kasa haƙuri ta taso da fara'arta ta zo ta kama hannun Bahijja ta ja ta zuwa gun zamanta. Wannan fa ya ƙara baƙantaran Farida, har a gun mama ma Bahijja ta tura gwamnatin ta kenan. Waɗansu hawayen baƙin ciki ta ji suna zubo mata. Wurin walimar da bata zauna ba kenan ta juya ta koma ciki har aka tashi daga walimar bata dawo ba. To ranar Lahadi jama'ar biki kowa ya watse, yayin da a ranar Lukman ya tare da amaryarsa a gidansa da mahaifinsu ya bashi, yayin da Shamsuddin ya koma saboda aikin da ya bari a kamfaninsu na Kaduna. Farida kuwa da yake ana hutu da yara za su zauna su yi wa mama hutu. Mama ta shirya wa Bahijja da Dini kayansu, sai yadda ta yi musu na kayan sawa da sauransu ta sa a mota ta tura tare da Baba Andi ta je ta shirya musu. Gidan ya yi tsit ba kowa daga Farida da yaranta sai Dini da Bahijja, wanda su ma suna shirin tafiya nasu gidan. Alhaji ne ya kira Dini da Bahijja falo, suka same shi yana zaune shi da mama, nan suka nemi guri suka zauna. Alhaji ya musu nasiha da faɗa sosai tare da ya musu fatan alheri, haka mama ta ƙara damƙa musu amanar juna tare da ya musu nasiha da cewa su yi haƙuri da juna, zo mu zauna, zo mu saɓa. Alhaji ya miƙa masa makulli na gida, ya yi murmushi, "Na gode baba, mallaka mun Bahijja da kai matsayin matata kaɗai ya ishe ni babbar kyauta. Ka yi mata waliyanci, ka zama mahaifinta yayin da baffa ya yi min waliyanci, to na gode da amanar ‘yarka da ka bani baba. Ina da gidana mallaki na na gidan gona wanda ka taimaka min na kafa shi. Haka Bahijja tana da gida, za mu zauna a duk wanda muke so. A halin yanzu rayuwanmu, soyayyenmu, ayyukanmu, gidajenmu da dukiyoyinmu sun haɗe ne. Baba, mama, mun gode, ku yi mana addu'a, mu ma za mu yi muku." Dariya suka yi yayin da ya ce, "Allah ya muku albarka Dini." "Amin," suka amsa a tare, sannan suka yi sallama da su. Mama ta raka su har bakin mota ita da Bahijja kamar ba za su rabu ba. To wannan soyayya da shakuwa na Bahijja da mama ba ƙaramin ɗagawa Farida hankali yake ba, sai ta rinƙa ji kamar ta zama ita ba ta da muhimmanci. Tabbas daga Farida har Bahijja suna fama da kishin juna da ke tsananin cin su a zuciya. Kai tsaye suka wuce gidan Dini wanda ya tsara musu shi sosai, kana shiga gidan zaka fahimci gida ne na masu ilimi daga bokon har addini. Tun a mota Dini ya lura Bahijja ba ta magana. Duk ƙoƙarin da ya yi don ya takale ta amma bata kula shi ba, shi ma sai ya nuna mata halinsa ya ɗage kai ya ƙyale ta. Addu'a ta yi Sannan ta sa ƙafarta a gidan. Wani irin ƙamshi ta je yana tashi mai kwantar da zuciya. Ta lumshe ido tana shaƙa, nan take ta ji hankalinta na kwanciya, fushin nan da take ta ji yana sauka. A hankali ta dinga bi tana zaga gidan. Dini bi ta da ido, zuciyarsa cike da sonta da sha'awarta. Ko ina ta gama zagawa yana biye da ita, ta dawo falo ta zauna. Nan ya janyo kujera ya zauna a gabanta yana ƙoƙarin su haɗa ido, amma ta ƙi. Ya murmushi ya ce, "Haka kawai amarya ta ji ba ta son sakan mun fuska a darenmu na farko a gidanmu?" Zuba mata ido ya yi, sai ji kamar yanzu ma ya fara son ta.